Ga mazauna arewacin Najeriya, mutane da dama sun san Hisba ne a matsayin hukuma mai aiwatar da dokokin shari'a da kuma kula da ɗabi'un al'umma. Sai dai wasu na zargin tana tauye 'yancin addini, musamman na Kiristoci. Wannan muhawarar ta kai har gaban Majalisar Dokokin Amurka, amma a hedkwatar hukumar Hisba ta jihar Kano, lamarin ya sha bamban. A kowace rana, ɗaruruwan mutane na zuwa nan domin neman sulhu da warware matsalolinsu. Eze da matarsa Gloria na daga cikin waɗanda suka zo. Sun shafe sama da shekaru 20 tare a matsayin ma'aurata. Duk da kasancewarsu Kiristoci, sun zaɓi neman taimakon hukumar Hisba domin ceto aurensu.
Ni Christian, amma abun da muke gani a leadership na Hisba is perfect. To ko a Christian ma is almost the same. So that is why our issue, we are supposed to take it to Christianity board, but we decide to come to Hisba because we will get our justice well.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Kano Hisba suna aikin su na Allah suke kawai, ba wani zancen kawo kuɗi ko kuma ga ƙarya ce gaskiya ne, kawai tsakaninsu da Allah dai ake gaskiya da gaskiya. Gashi nan dai muna kan case dai, amma dai gaskiya da gaskiya dai ana kan gaskiyarsu, suna kan gaskiyarsu.
Abin da Eze da Gloria suka gani ya sha bamban da zarge-zargen da wasu ƙungiyoyi ke yi wa Hisba. A watan Disamban shekarar da ta gabata, wasu mahalarta zaman sauraron ra'ayi a Majalisar Dokokin Amurka sun buƙaci a soke shari'a a jihohin Arewa 12, sun kuma yi zargin cewa tana taka rawa wajen tauye haƙƙin Kiristoci. Sai dai Hisba ta musanta waɗannan zarge-zargen.
To abin da kake nesa da shi ai dole kai masa hukunci bisa kuskure. Da mutanen Kano ne ko Katsina ko arewacin Najeriya suka yi magana akan Hisba, ko su Kiristocin arewacin Najeriya ɗin ko su Musulmi ko 'yan kasuwa ko baƙi masu shigowa, to su ne za a saurare su. Amma wanda yake nesa ai bai san ma menene Hisban ba. Wataƙila da zai matso kusa ko ya tambayi abokansa da suke zaune a Kano, musamman waɗanda suke ba Musulmi ba, su za su gaya masa sun mafi kowa cin moriyar hukumar Hisba. A wata shekara can baya, wajen ina jin shekara ta 2015, akwai lokacin da aka fara jaɗa jita-jita cewa yaƙi zai ɓarke ko faɗa zai ɓarke a Kano tsakanin Musulmi da waɗanda ba Musulmi ba. Har kuma aka shirya, wasu matasa marasa aikin yi suka shirya za su kai hare-hare a coci-coci. Wanda nan da nan hukumar Hizba ta samu labarin haka. Ranar Juma'a muka shirya dakaru kusan 3,000. Duk wata hanya da za a shiga Sabon Gari muka je muka toshe ta. Muka je muka toshe ta, muka hana shiga, muka hana shige da fice. Ko muka je bakin duk inda waɗannan gurare suke inda suke wata da ibadarsu, muka je muka tattare, muka hana kowa ya je ya kai musu hari ko kuma a firgita su ko a tsorata su. Wanda bana manta a wannan lokacin sai da suka bayar da wato takarda ta yabo akan wannan aiki da aka yi na hana a yi rigima addini.
To ko me zai faru idan aka rushe hukumar Hisba?
Ai yanzu baɗalolin da suke faruwa, Allah na tuba, idan aka ce babu Hisba ai an samu matsala. Da yawa akwai waɗanda yake shakiyancinsu da suke yi idan sun ga ɗan Hisba ma, to saboda haka sun daina. Saboda sun san shi ba ɗan harƙalla ba ne, ba kuma neman wani abu ya zo yi ba. Abin da ya kawo shi Allah ne a gabansa, kuma so yake abu Allah ɗin. Ashe wannan biyayyar da yake neman, saboda haka ku tsaya ku yi, to wannan ba ƙaramin taimakawa yake ba. To in aka ce yau babu ita, to haƙiƙa matsalolin ne za su hauhawa. Su kaga yanzu lokacin da ake yin harkar 'yan daudin nan da za su fito su ce suna auren jinsi da sauransu, Hizba ita take zuwa ta je ta yi wannan aikin, saboda haka ta kama su ta je don a gurfanar da su a kotu.
Sai dai masana na cewa fahimtar Hisba na buƙatar duba tarihinta da kuma dalilan da ya sa aka kafa ta. A cewarsu, an kafa hukumar ne domin sasanci, wayar da kan jama'a da kuma taimakawa wajen warware rikice-rikice. Duk da haka, suna ganin ya kamata a riƙa yi wa dokokin da ke tafiyar da Hisba gyaran fuska domin kare mutunci da haƙƙin kowa.
It's all about repealing and continuously refilling the laws to evolve and to reflect the challenges of the moment and the environment it operates, minding that we are operating a federal constitution that empowers states to legislate laws that are specific and contextual to their operations. So they should also look at the frameworks of human rights, the frameworks of Giving dignity to people. They should look at also frameworks of operating on the maqasid of Sharia, the objectives of Sharia.
Fiye da shekaru 20 bayan kafuwarta, Hisba na ɗaya daga cikin hukumomi da aka fi muhawara a kanta a Najeriya. Masu sukarta na cewa tana tauye 'yancin addini, yayin da masu goyon bayanta ke ganin tana cike giɓin da hukumomin gwamnati suka bari wajen sasanta rikice-rikice. Amma ga Eze da Gloria, sun yi imanin cewa Hisba ka iya taka muhimmiyar rawa wajen ceto aurensu. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.